Wanda ce, malam, wankan janaba kala nawa ne a musulunci?
To, malamai sun kawo siffofi na wankan janaba, siffofi mabambanta juna. Amma dai kusan wanda malamai suka fi kawo, wanda ya gane ya tattaro kusan duka siffofin, shine a hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wanda wannan hadisi Imamu Bukhari da Imamu Muslim dukkaninsu sun ruwaito hadisin. Amma wannan da za mu faɗa yanzu lafazi ne na Imamu Muslim, wanda na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan zai yi wankan janaba yakan fara wanke hannuwansa ne. Ma'ana yakan wanke hannuwansa sau uku, sannan kuma sai ya rinka ɗiban ruwansa da hannun dama, yana amfani da hagu wurin wanke wato al'aurarsa da zai wanke kafin kara wankan janaban kenan. Sannan bayan ya yi haka sai ya yi alola, irin alolan da dai muke yi idan za mu yi sallah. Bayan ya gama alolan nan sai ya shigar da hannuwansa, yatsunsa, ya shigar da yatsunsa cikin gashinsa, ya cuccuɗa su, saboda gashi idan aka kwara masa ruwa lokaci ɗaya, wani lokaci yakan sa a yi mura ko tari ko makamantansu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan fara sa hannunsa a cikin ruwa ya cuccuɗa gashin, saboda in gashi ya ji yawwa zai taushi kuma zai ji danshi, kafafan gashin za su rufe ko su buɗe dai gwargwadon yadda ake buƙata. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka, sai ɗibi ruwa kamfata uku ya zuba a kansa. Idan yayi hakan nan kaga ya kammala kenan, sai ya zuba ruwa a sauran jikinsa, amma yakan fara wanke ɓangaren damansa. In ya gama wannan sai ya koma gefe, sai ya wanke kafafuwansa. Shine a ƙarshen abin da yake na siffan wankan janaba kenan. Wannan riwayar kusan ta tattaro dukkan sauran riwayoyi da siffofin da zaka ga insha Allah sun gamsar da tambayar da ake nema a taƙaice, wallahu a'lam.
Na'am. To yanzu malam, mutum ina da shaya a gidana, zan iya niyya kawai shiga shaya wanke?
Lalle kai dan gayu ne daga fita malam. So babu laifi, wasu malamai suna ganin haka, amma ya zamto akwai sharaɗi na farko shine niyya. Niyya, saboda dukkan wani aiki baya samuwa sai da irin niyyar da aka yi sa. Akwai da suke ganin mutum ya shiga shawa ko ya faɗa teku ma gaba ɗaya yayi wanka ya fito, in dai da wannan niyyar ne, to ya cuccuɗa jikinsa, wanka ya tabbata. So amma da wanda ya zo a hadisi da siffar da ake magana ita ce wannan da muka Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
ambata. Allah saka da alkhairi.
Amin, amin ya rab.